Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mathulatha, yau mardi, 20 daidai ga wata na ainihin wato 10 na musulunci, Shawwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 7 ga wata na 4, Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma al'ummanmu ta ƙasar Nijar, na cikin gida da na waje, ina maku fata alkhairi, kuma ina addu'a ta musamman zuwa ga dukkan ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasar Nijar, wanda wata kishi take zungurarsa a cikin zuciya game da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar. To Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya mana jagora, kuma Allah ya nuna mana fuskokin juna a aljanna Firdaus. Mobilisation générale, wannan ya yi fara tasiri a cikin zukatan 'yan Nijar, wanda yanzu in ka duba al'ummar ƙasar Nijar sun tashi tsaye haikan, maza da mata, domin bayyanar da dukkan wanda yake azzalumi ne, yake da alaƙa da ta'addanci a ƙasarmu ta Nijar, ko ɗan gida ko ɗan waje. Wannan dama shine kiran da hukumarmu mai albarka ta daɗe tana yi zuwa ga 'yan ƙasa na gari, domin babu yanda za a iya cin nasara a cikin gari ko a cikin ƙasa face sai an haɗa kai tare da munafukai azzaluman ƙasa, waɗanda su suke ba da renseignement, suke nuna hanyoyin da za a bi, suke nuna inda ya kamata a so. Babu ran da za a taɓa cin kowace ƙasa ta duniya, wato ana cin galaba ne a kanta tare da 'yan ƙasa ɗin. In gari ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kaga ana zuwa ana yaƙin gari, ana zuwa wuraren da kai kanka ka san da iliminka, in ba ɗan gari a tare da waɗannan mutane ba, to babu wanda ya isa ya zo a wannan wuri. Saboda al'amarin gari al'amari ne mai girma, wanda babu radda za a taɓa yi yau a ce ka zo cikin garin Yamai ko ka zo cikin garin Agadas ko Dosso ko Diffa ko Tillabéri, kai tsaye ka iya kan kanka wuri kaza, wallahi bai yiwuwa. Da haka da kaga wani abu ya afku, a cikakken yaƙini, to akwai 'yan gari tare da abin. To wannan shine addu'o'in da ko da wani lokaci uwayenmu malamai da almajirai da ɗalibai da uwayenmu mata a cikin gidaddaji suke ta addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da tona asirin dukkan maƙiyin ƙasar Nijar wanda ake haɗa baki da shi domin a cuci al'umma. Wallahi, ɗazu-ɗazu da safe wajen ƙarfe 8 da wani abu, wata baiwar Allah tsohuwa ta yi kira daga Tawa. Tana cewa, "Malam, mun gode ma Allah, addu'o'in nan da muke nan muna yi dare da rana cikin gida, na jar fata da baƙar fata da ɗan ƙasa wanda an ka haɗa kai da shi da a ci mutuncin ƙasar Nijar, Allah ya tona asirinsa." Ta ce yau gashi nan abubuwan sun fara afkuwa. Ta ce kuma za mu ci gaba tsayin daka kamar yadda mai martaba sarkin garin Tawa Alhaji Adu Musa wata rana bayan an gama sallah ta alƙunutu a cikin masallacin Juma'a ya yi kira zuwa ga matan Tawa gaba ɗaya. Ya ce ku tashi tsaye tsayin daka a cikin gidaddajinku domin ba da goyon baya da yin addu'a da fata alkhairi ga ƙasar Nijar. Yau sai gashi Allah Maɗaukakin sarki yana tona asirin. Kuma ku ci gaba da addu'a, kar ku zubar da makamman faɗa game da addu'a. Ita addu'an nan ita ce takobin mumini. Duk wanda ake haɗa baki da shi da a zo a farmaki bayan Allah talakawa, a cutar da ƙasar Nijar da hukumar ƙasar Nijar, Allah ya tona masa asiri. Kuma Allah ya ƙasƙantar da shi, Allah ya wulaƙantar da shi, Allah ya ɗaiɗaitar da shi, Allah ya tozartar da shi. Haka duk wanda ke guri ya ga an kawo hari a ƙasar Nijar ko wani birni ko wani ƙauye ya ji daɗi a cikin rayuwarsa, Allah ya ƙasƙantar da shi, Allah ya tona masa asiri.
Kuma nan da wani lokaci ya kamata hukuma ta mai da hankali akan irin waɗannan mutane waɗanda su ma in aka ce yau an yi wani ta'addanci a cikin Nijar suna hitowa suna jin daɗi. Su ma ya kamata hukuma ta mai da hankali a kansu, ba mutanen arziki ne ba, duka irin su ne waɗanda suke ba da renseignement ga 'yan ta'adda. Irin su ne waɗanda suke iza labaruka a waje, kuma labaruka waɗanda suke cike da haɗari, suke cike da ƙarya. Da haka hukuma bai kamata ta yi ƙasa a gwiwa ba. Irin waɗannan mutane waɗanda a zahiri duk in abu ya afku za a ganin su suna farin ciki, suna jin daɗi, to hukuma ta kama su, su ma 'yan ta'adda na, a bincike su. Babu ran da za ka taɓa zakkuwa ka zaka ka ce kai babu ka tare da wance ne, babu ka tare da wanga. Wallahi ƙarya ka kai. Dole ko kana tare da wanga ko kana tare da wancan. In ka ce kayi horin ciki an kawo hari a ƙasar Nijar, to kana tare da 'yan ta'adda. In ka ce babu ka tare da 'yan ta'adda, sai mu ce ƙarya ka kai. Kenan cikin biyu sai ayi guda. Da haka su ma hukuma ya kamata ta samai da hankalinta a kai irinsu, suna nan suna da yawa, kuma ba ɓoye suke ba. Wanda duk lokacin da an ka ce ga wani abu ya faru a ƙasar Nijar, zaka gane su suna jin daɗi, suna ba da labaruka, suna madalla. To idan aka kama su da preuve, su ma ya kamata a kama su a hukunta su, dukkaninsu gaba ɗaya maƙiya Allah na, maƙiyan ƙasar Nijar. Kuma addinin Musulunci bai musu rangwame ba. Domin addinin Musulunci cewa yayi duk lokacin da aka samu jama'a ta haɗu akan abu guda, sai aka samu wasu mutane sun fanɗare, Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa suna ainihin juya kanun al'umma. To faqatuluhu ka'inan man kana, duk inda mutumin nan shi an kamo shi a kashe shi kawai shi kenan. Haka addinin Musulunci ya ce. Babu abin da Musulunci ya yi ma ɗan ta'adda tanadi, mai cin amanar ƙasarsa, mai juya ma ƙasa baya, mai ta'addanci ga ƙasarsa. Abin da Musulunci ya ce shine an kama shi a kashe shi kawai, babu wani abu. Ko kuma a kore sa daga cikin ƙasa, a amshe mai nationalité. Wannan duka yayi. Innama jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Wannan aya ce ta Alƙur'ani, ba hadisi na ba balle ka ce a'a baka raina ba. Aya ce. Sai a kore su ko a kashe su ko a ɗebe musu hannu da ƙafa akan saɓani. Dukkan wanda suke cin amanar ƙasarsu. Da haka wannan hukunci ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya yi ni ya yi ka ya zartar ga dukkan ɗan ta'addan da ke cin amanar ƙasarsa. Saboda haka kira ga al'ummar ƙasar Nijar, ku tashi tsaye tsayin daka, mazanku da matanku, birni da ƙauye. Duk inda kun ga abin da ba ku yarda da shi ba, ku yi ƙoƙari ku kai ƙorafi wajen jami'an tsaro. Ba dole sai ka tunkari wannan abun ka bayyana ga hili ba, ka ƙoƙarta ka zo inda jami'an tsaro ka ce akwai abu kaza da ba mu yarda da shi ba. Su ko jami'an tsaro su tashi tsaye da gudu a zo a duba a bincika saboda ka a cutar da al'umma. Wannan shine matakin da in mun kama shi, insha Allah za mu ci gaba da cin nasara, kuma za mu daƙile ta'addanci duk inda yake a cikin ƙasar mu ta Nijar. Domin ta'addancin nan ana yin shi ne tare da 'yan ƙasa, miya gurbin 'yan ƙasa lalatattu, waɗanda abin da ake ba su bai taka kara ya karya ba, a zo a kashe 'yan uwansu, su ba su iya duk Nijar wai a ƙone ta, in dai su za a biya musu buƙatocinsu. To wace irin rayuwa ta? Saboda haka ku tashi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da addu'o'in nan, ku ci gaba da tawassuli da Alƙur'ani da kuke sabkewa dare da rana. Allah ya tona asirin dukkan maciyi amanar ƙasar Nijar. Allah ya ƙasƙantar da dukkan maciyi amanar ƙasar Nijar. Allah ya tona asirin duk wanda aka haɗa gwiwa da shi domin a ci amanar ƙasar Nijar. Allah ya ƙasƙantar, Allah ya tozartar, Allah ya ɗaiɗaitar, Allah ya tona asirin duk wanda ake ɗauka kuɗi a basa da a ci amanar ƙasar Nijar. Wannan addu'o'i ku yi tsaye tsayin daka. Allah Maɗaukakin Sarki yana amsa mana, kuma addu'o'in ga su nan. Jiya ma wani bawa Allah daga cikin malamanmu na Tawa ya yi mini vocal, ya ce wallahi malam, a rayuwata, ya ce ina ganin ana addu'o'i, amma ban taɓa ganin lokaci, ya ba shekara 50 bai, ya ce ban taɓa ganin lokacin da nika ganin ana addu'o'i suna karɓuwa kai tsaye kamar irin wanga lokaci. Wallahi tallahi. Malami ya ce ban taɓa gani ba a rayuwata lokacin da gashi ana addu'o'i suna karɓuwa kai tsaye, abin da al'umma suke roƙo Allah na amsawa, ya ce irin wanga lokaci a cikin rayuwata. Da haka kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba da addu'o'in nan, maza da mata, tsohi a cikin gida, uwayenmu malamai, almajirai a cikin makarancin ne, a ci gaba da addu'o'i. Nasara tana tare da ƙasar Nijar.
Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaron mu FDS na cikin gida da na waje, Allah ka taimake su. Duk inda suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara. Duk inda aka farmake su, Allah ka durƙusar da makiya. Duk inda makiyan ƙasar Nijar suka ɓuya, Allah ka tona musu asiri. Duk inda suka kutso, Allah ka ba da nasara a kansu. Allah ka ba jami'an mu nasara a kansu, su fatattake su duk inda suka ɓuya, duk inda suka kutso. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.